Alhamdulillahi, an tambayi Luqman al-Hakim, su'ila Luqman al-Hakim ayyul khisal khairu lil insan. An tambayi Luqman al-Hakim game da wace ɗabi'a ce mafi alheri ga mutum ɗan adam. Qala, sai ce addini. Mutum yayi sa'a, yayi arziki, Allah ya sanya shi a ce shi ma'abucin addini ne. Wannan yana daga cikin abu mafi alkhairi wanda ya fi dacewa a samu ga ɗan adam. In muka duba za mu ga hatta a cikin mutane guda bakwai waɗanda suke cikin inuwar harshen Ubangiji ranar da babu wata inuwa sai wannan, akwai wa rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Mutumin da zuciyarsa take ɗamfare da masallatai, ko yoshi tunaninsa addini, ibada. Har ma wani hadisi na annabi na cewa idza ra'a ar-rajulu ya'taju masajida fashhadu lahu bil iman. Idan kuka ga mutum yana kusantar masallatai, da an kira sallah mutum zai ga zuwa ga ya je sallar jam'i, to wannan ku masa shaida da imani, ku masa shaida alamu ne na imani. So mafi alkhairin abin da ya fi dacewa ga ɗan adam a same shi da shi shine a same shi ma'abucin addini ne. To sai aka sake tambayar, aka ce masa ƙila fa'iza kana, aka sake tambayar da cewa ƙila fa'iza kana tisnatayn. To idan fa abubuwa guda biyu ne za a ce su waɗanne abubuwa ne guda biyu waɗanda suka kasance mafiya alkhairi ko mafi alheri ga ɗan adam, sai ce addinu wal malu. Mutum ya yi sa'a a ce shi ma'abucin addini ne, kuma sai ya sa Allah ya mishi ya bashi dukiya. Yana da kyau ka samu dukiya, domin dukiya wata aba ce wadda take tana taimakawa ɗan adam wurin da'a ga Ubangiji, kuma wurin ba da gudunmawarka ga addininka, ga zumuncinka, da tafiyar da takalifin da ke kanka. Domin hatta aure ai sai kana da wadata, sai kana da hali, kuma ana so idan Allah ya ni'imta ka ga alamomin ni'imar zuwa gare ka. Ma'aurata, annabi ya ce da su samari, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda Allah ya bashi abin da ake cewa ba'a, to ya aure, annafaqatu wa kiswatihinna. Kana iya ci da mace, kana iya bata sutura, kana iya bata wurin zama. Hatta kuma in muka duba ma daga cikin falalar dukiya akwai zakka. Cikin shika-shikan musulunci guda biyar akwai zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakata, kuma ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Baya da za ka ba da zakka a ce baka da dukiya, musamman ta ɓangaren dukiya, duk da ana iya yin zakka da dabbobi, ana yin zakka da kayan gona. Wannan dukkaninsu su ma nau'i ne na dukiya wanda ana so a ce mutum shi ma abucin dukiya ne. To sai kuma aka ce masa, aka ƙara tambayar sa da cewa, aka ƙara tambayar shi Luqman al-Hakim da cewar ila fa idza kanat, idan kuma abubuwan nan da ake so a ce dan adam ya kasance a kansu thalatha, sun kai guda uku, da mi da mi da mi ne? Sai ce to yana da kyau. Ƙala, sai Luqman al-Hakim ya ce addinu wal mal wal haya. A ce mutum ma'abucin addini ne, sannan Allah ya maka dukiya, sannan na uku a ce kana da kunya, a ce kana da kunya. Alhaya'u la ya'ti illa bi khair, kunya ba ta zuwa da komai ban in ba alkhairi ba. Min kalamatin nubuwatul ula, daga cikin kalaman annabawan farko, idza lam tastahi fasna ma shit. Idan baka jin kunya, idan baka da kunya, ka aikata abin da ka ga dama. Ai kunya ta daga cikin imani. Kunya shu'batun min al-iman, wani tsagi ne na daga imani. Suna da kyau a ce mutum yana da kunya. Alhaya'u hasanun walakin fi nisa'i ahsan. Ita fa kunya aba ce mai kyan gaske, amma fa inda tafi kyau babu kama a wurin mata, a wurin mace, a wurin mata nan ne kunya tafi kyau. To sai kuma aka ci gaba tambayar shi Luqman al-Hakim da cewa fa idza kanat, idan kuma abubuwan da aka fi so ga dan adam a ce har sun kai a arbi'a guda huɗu fa, da mi da mi ne ya kamata a ce a samu mutum bayan yana da addini, yana da dukiya, yana da kunya? Sai ya ce idan har sun zama abubuwa guda huɗu ne, sai ce addinu wal malu wal haya'u wa husnul khulq. Sai shine ce sai a samu mutum kuma yana da kyawawan ɗabi'o'i. Kyawawan ɗabi'o'i, mutum ya sa a ce ɗabi'arsa tana da kyau. Mu duba yadda annabi ya ta bayani game da kyawawan ɗabi'o'i da falalarsu da darajarsu. Kuma wallahi duk mutumin da ke cin so ya ci riba a rayuwarsa ta duniyar nan da lahira, ya kasance ɗabi'unsa suna da kyau. Ba wani abu ake kusan addini ma ba wani abu ne addini ba, addini al-mu'amala. Ai addini gaba kai ɗayansa mu'amala ne. Wasu malamai na cewa da aka ce buniyal islam ala khamsin, an gina addinin musulunci akan abubuwa guda biyar. Aka ambaci shahadatu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sallah, zakka, azumi, hajji ga wanda Allah ya bashi iko.
To sai aka ce to tunda an gina musuluncin akan abubuwa biyar, to menene shi kuma musuluncin? Shine aka ce addinu al-mu'amala. Iya mu'amala da mutane, ganin girman mutane, iya gaya musu magana, tunani kafin ka zartar da abu, ka kasance mai kawaici, duk wanda suna daga cikin abubuwa managarta da ya kamata a ce a samu ɗan adam da su. Idan har abu guda huɗu ne rak ake so a ce ɗan adam na da su, to bayan addini, bayan dukiya, bayan kunya, to sai a same ka kana da kyawawan ɗabi'o'i. Ƙila ba tsaya nan ba, sai aka sake tambayar shi Luqman al-Hakim da cewa fa idza kanat khamsan, idan kuma kyawun abubuwa guda biyar ne waɗanda za a ce in so samu ne a samu ɗan adam yana da su fa, sai Luqman al-Hakim qala, sai ce addinu wal malu wal haya'u wa husnul khulq, sai ce wasakha'u, da kyauta. Abu na biyar kyauta. A ce kai mai kyauta ne, mai kyauta ne, wanda ita kyauta ɗin nan da muke ganin ta wata bishiya ce da take a gidan aljanna. Duk wanda ya riƙe ya kasance ma'abucin kyauta ne, to kamar wanda ya riko daga wannan bishiyar ne wanda za ta ja shi ta shigar da shi gidan aljanna. Ai kyauta daga cikin abu mafi girma wanda ke ƙara ƙauna tsakaninka da mutane, wanda ke jawo maka yardar Ubangiji, wanda ke jawo maka soyayya tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Kyauta wani abu ne mai kyan gaske da ake so a ce mutum shi ma ma'abucin kyauta ne. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya saba rowa kansa, to wannan fa yana daga cikin wanda suke cin nasara a rayuwa. Idan kana so ka ci nasara a rayuwarka, to kasance ma'abucin kyauta. Mu duba wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza aratta ay yuhibbuka nasu, idan har kana so mutane su so ka, fa ma kana indaka min fuduliha fambisu ilayhi. Abinda Allah ya baka na daga falalarsa, dukiya ne, ilimi ne, menene, duk dai bai wanda Allah ya maka, to matso kana ɗaukar wani abu kana bayar da shi zuwa ga mutane, zaka samu son Allah, zaka samu son mutane. To daga nan ba tsaya nan ba, sai aka ce masa ila ya Luqman al-Hakim, sai ake tambaya ya Luqman al-Hakim, to fa idza kana sittan, to da a ce abubuwa shida ne fa za a ambata, a ce dan adam ayi sa yana bisa abubuwa guda shida, halaye da ɗabi'o'i masu kyau guda shida. Qala, sai ce man ijtama'at fihi al-khams, duk wanda ya tattara abubuwan can guda biyar, a ce kana da addini, kana da kuɗi, kana da kunya, kana da kyawun ɗabi'o'i, sannan kana da kyauta, kai ma'abucin alkhairi ne, mai son yayi kyauta ne. Duk wanda ya haɗa abu ɗabi'o'i nan guda biyar, fa huwa taqiyyun, to gaskiya wannan taqiyyi ne, wannan taqiyyi ne, wannan ma'abucin tsoron Allah ne, makusanci ga Ubangiji ne. Walillahi waliyun, kuma ga Allah masoyi ne, shi Allah na son shi. Ba kowa ne Allah zai zaɓe shi ya haɗa maka abubuwan nan guda biyar, a ce kana da addini, kana da kuɗi, kana da kunya, kana da kyawawan ɗabi'o'i, daga ƙarshe kuma a ce kai mai kyauta ne, baka da rowa. Wannan ya daga cikin kyautar Ubangiji subhanahu wataala da ke bayansa. Saboda haka sai mu kowa ya tambaye kansa, har ni ɗin nan mai magana, me na rasa a cikin biyar ɗin ko don na haɗa su? Tare da fata Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, kuma Allah ya ganar da mu da saƙon da ke cikin wannan kissa ta Luqman al-Hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.